Akwai wani bidiyo da yake ta yawo a social media. Na ga malamai da yawa sun yi tsokaci a kai. Na ga Daurawa yana ta magana na ban tausayi game da yara mutane guda shida da aka kashe, wani ɗan uwansu ya je ya kashe a cikin gida. To, wannan lamari ba abin da yake nuna irin halin da muka samu kanmu a arewa. Kamar ni ire-ire na da muka yi rayuwa iri-iri, muka yi rayuwa a cikin ruga ta karkara, muka yi rayuwa a cikin ruga ta ƙungurmin daji inda kuraye da zakuna, muka zo muka yi rayuwa a cikin birane da ƙauyuka da sashen 'yan boko da sashen mutanen gari zalla, kuma har Allah ya kawo rayuwarmu a cikin Abuja, ga shi nan muna rayuwa a yanzu. Wannan rayuka da muka yo, haƙiƙa idan muka kalli baya muka tuna irin zaman lafiyar da muka saba da shi, wanda muka rayu a kai tsawon shekaru, muka kalli halin da muke ciki a yanzu, to in banda dai yarda da Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne bisa ga dukkan komai, da za mu ce abin ba za a sake samun gyara ba kuma. A yadda ake tsoron kisa, ganin gawa shekara 50 da suka wuce, a ce ga gawa shekara 50. Riganmu inda ina wajen tun ina ɗan shekara 5, bakin kusan godaben jirgi take. Jirgi ya zo ya kashe mahaukaci. Mahaukaci ne akan titin dogo, jirgi ya biyo ya falle shi ya kashe shi. Wallahi karkarar nan gaba ɗaya sai da aka kusa watsewa. Saboda cewa ga gawa. Amma yanzu batun da ake ciki a yanzu, gawa dai wannan gawa. A masallaci an ga gawa. Ba gawa ba, an ga gawawwaki dai. Saboda haka kawai mu dai abin da nake gani, nake ba malamai shawara, gaskiya a mai da hankali a wajen da'awa. Duk irin wannan bala'i da yake taso muna ko muke ciki muka tsunduma a ciki, mu mai da hankali a wajen da'awa. A mai da hankali a wajen da'awa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya isko duk irin waɗannan abubuwa na kashe-kashe, kashe gilla, har a ciki akwai wa'adul banati. Uba ne lami lahiya zai ɗauki ɗiyarsa ya je ya kashe ta ya binne saboda baya son ta. Kuma bata yi mai laifin komai ba, bai dai son ɗiya mace shi. Allah ya ce wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Saboda haka hanya guda ce in dai malamai suna son a zauna lahiya a ƙasar nan, to shine malaman su tattara su koma da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malaman sunna da almajirai mu mai da hankali a wajen da'awa, kada mu taƙaita duk wannan ɓannar, kada ta ba mu tsoro, kada ta ba mu tsoro. Manzon Allah ya isko wacce ta wuce ta. Duk wannan bidiyoyi da shirke-shirke kasu ba mu tsoro. Manzon Allah ya isko inda suka wuce wannan. Amma dai da ya ta karatu ya ta karantawa, Allah subhanahu wataala ya kawo sauƙi. Kuma har aka waye gari mutum za ka ga cewa yana kafa kafa kada ya kashe bishiya, bishiya wannan kada ya kashe bishiya musmira mai 'ya'ya, ballantana dabba mai rai, ballantana mutum. Hatta annan amana, manzon Allah ya ce duk wanda ya kashe annan amana ba zai taɓa shaƙar ƙanshin aljanna ba. Wa'innan abubuwa, komawa ga tafarkin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da da'awa ta sunna, kira zuwa ga tafarkin manzon Allah, Da halayen manzon Allah, da tarihin manzon Allah, da kwaɗaita ma yara son manzon Allah, da son tarihin gidansa da iyalansa da sahabbansa, da tarihin komawa da komawa tarihi na rayuwarsa, shi kaɗai ne mafita gaskiya. Amma duk wani consultancy da za a zo a kawo, ko a ce a zo a sa CCTV ko a sa waye, duk waɗannan abubuwan ba za su yi ba, sai dai idan mun yi ittifaki muna son gyara mu gaba ɗaya. Saboda idan kai ka gyara 'ya'yanka, to shi makwacinka bai gyara nashi ba, 'ya'yan makwacinka za su ɓata naka. Idan wannan gari sun gyara 'ya'yansu, 'ya'yan wancan gari za su ɓata 'ya'yan wannan garin. Kada tuƙa ana warwarewa. Saboda haka wajibi ne malamai a ji tsoron Allah, a koma ma sunna gaba ɗaya, a koma ma tafarkin sunna manzon Allah gaba ɗaya, a koma ma tafarkin sunna, a koma ma da'awa kan sunna, a koma ma salafiya, a kalli abin da magabata suka yi, su Abubakar, su Umar, ya suka yi tarbiyyar 'ya'yansu, ya suka yi tarbiyyar 'ya'yansu maza, 'ya'yansu mata, tai har abin a sake farfaduwa. Amma yanzu an ci bayan da an ci baya da cin bayan da ko maguzawan da muka isko kwatar fashi, ko maguzawan da muka isko kwatar fashi a yanzu sun yi wasu malaman ma tsoron Allah, ballantana ga magarin mutane. Ko maguzawan da muka isko kwatar fashi sun yi wasu malaman yanzu tsoron Allah, ballantana ga magarin mutane. Saboda haka babban shawara ta ni anan shine a koma makaranta ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda duk ya gyara mutanen da zamanin manzon Allah, to ko yanzu shi din ne maganin kuma shi ne mafitan. Amma muna cikin tashin hankali a arewacin Najeriya nan. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu mafita.